Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanun labaran. Dillalan man fetur a Najeriya na duba yiwuwar fara sayar da mai a ƙasa da farashin Naira 1,028. Nijar za ta yi amfani da taurarin 'yan Adam daga Rasha don yakar matsalar tsaron da ta addabe ta. Jagoran addini na Iran ya sha alwashin kaiwa Isra'ila harin a ramuwar gayya. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. A Najeriya, dillalan man fetur sun bayyana yiwuwar sayar da kowace litar man fetur a farashin ƙasar ₦1,028. Lura da yadda farashin man da za su saya daga matatar man Dangote zai riƙa fitowa a farashin ₦1,015 zuwa ₦2,028, gwargwadon yawan man da dillalan za su saya daga matatar, gwargwadon sauƙin da za su samu. Shilkwatar tsaron Najeriya ta sanar da nasarar kame wasu rikakkun 'yan bindigar daji da take nema ruwa a jallo mai suna Abubakar Ibrahim da aka fi sani da Habu Dogo, baya ga wasu kwamandojin ƙungiyar IPOB bakwai a sumamin da soji suka kai. Sanarwar sharkwatar ɗauke da sa hannun Manjo Janar Edward Buba ta ce an yi nasarar kame Habu Dogo ne a ƙauyen Rinji da ke ƙaramar hukumar Illela ta jihar Sokoto. Dan ta'addan da sanarwar ke cewa dama mahukuntan ƙasashen Najeriya da Nijar na neman shi ruwa a jallo sakamakon hare-haren da yake kaiwa a iyakokin ƙasashen biyu. Sanarwar ta kuma ce akwai kwamandojin IPOB bakwai da dakarun sojin Najeriya suka damƙe, ciki ko har da Dr. Nnamdi Chukwudozie da Chikozi Ezetuha da aka fi sani da Chapet. Ministan sadarwa na jamhuriyar Nijar Sidi Muhammad Raliu ya bayyana cewa sabuwar yarjejeniyar sauran tauraron dan adam uku tsakaninsa da kamfanin Glavkosmos mallakin Rasha zai taimaka wajen sadarwa da tsaro da kuma musayar bayanai da nufin kakkaɓe barazanar tsaron da ƙasar ta yankin Sahel ke fama da ita. A juma'ar ta gabata ne Nijar ta sanya hannu a yarjejeniyar, ko da yake zai ɗauki shekaru 4 gabanin ta samu dukkanin taurarin ɗan adam ɗin. Gwamnatin Chad ta musanta zargin da ke nuna cewa dakarunta sun halaka tarin fararen hula masu kamun kifi a tsibirin Tilma da ke Kukawa a yankin tafkin Chad gefen Najeriya a harin da suka kai da nufin mayar da martani kan kisan dakarun ƙasar 40 da Boko Haram ta yi a makon jiya. Kakakin gwamnatin Chad Abraman Kalimala cikin wata sanarwa da ya fitar ya bayyana cewa babu ko farar hula guda da dakarun ƙasar suka kashe. Fiye da mutane 50,000 ne suka karɓi rigakafin cutar ƙyandar biri a ƙasashen Rwanda da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a ƙoƙarin da ake na yaƙi da cutar wadda zuwa yanzu ta halaka mutane fiye da 1,100 a nahiyar ta Afirka. Daidai lokacin da hukumar lafiya ta tarayyar Afirkan ke cewa matuƙar shugabannin ƙasashen nahiyar ba su miƙe tsaye wajen yaƙi da cutar ba, illar da za ta yi ka iya zarta na COVID-19. Kwamitin tabbatar da zaman lafiya a Sudan ta Kudu ya fara wani zama da ɓangarorin 'yan siyasa tare da wakilcin gwamnati don tattaunawa kan yiwuwar sake ɗage zaɓen ƙasar da tun farko aka tsara gudanar da shi shekaru 2 da suka gudana, amma ake ci gaba da ɗagewa. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi tar da matakin dakarun RSF a Sudan na farmakar tarin fararen hula a wani yanayi da Birtaniya ke shirin kai batun gaban zaman kwamitin tsaro na majalisar da nufin kawo ƙarshen yaƙin na watanni 18 da ƙasar ta shafe tana fuskanta. Shugaban addini na Iran Ayatollahi Ali Khamenei ya yi gargaɗin yiwuwar ƙasar ta ƙaddamar da harin ramuwar gayya a kan Isra'ila da Amurka bayan farmakar ƙasar da Tel Aviv ta yi a baya-bayan nan. Gargaɗin da ke zuwa a daidai lokacin da hukumar lafiya ta duniya ke sanar da jikkata tarin ƙananan yara a harin da Isra'ila ta kai cibiyar bayar da rigakafin polio a arewacin Gaza. Kan na iya sha alwashin cewa tabbas Iran za ta kai wa Isra'ila hari, ko da yake bai bayyana lokaci ko kuma sashen da Tehran za ta farmaka a wannan karan ba. Majiyoyi daga Lebanon sun tabbatar da yadda sojin ruwan Isra'ila suka kame wani babban jami'in Hezbollah a birnin Batrom da ke gab da teku, wanda ke matsayin irinsa na farko tun bayan faro yaƙin ɓangarorin biyu cikin watan Satumbar shekarar nan.
Sojin ruwan na Isra'ila sun tabbatar da kame jami'in na Hezbollah, wanda ƙwararre ne a fagen bayar da horo ga ɓangaren sojin ruwan ƙungiyar, inda suka ce zai amsa tambayoyi. Prime Minister Najib Mikati ya umarci ministan wajen ƙasar ya miƙa ƙorafin hakan ga wato gaban kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya don tuhumar Isra'ila kan yadda ta shiga har cikin ƙasar ta gudanar da sumame. Prime Minister Pedro Sanchez na Spain ya sanar da sake aikewa da dakarun soji 10,000 zuwa gabashin Valencia don kai ɗauki ga mutanen da ambaliyar ruwa ta afkawa da zuwa yanzu ya hallaka mutum 213 mafi.